Bismillahir Rahmanir Rahim. Bakar tafiya kashi na 11. Ogan bataliyan sojojin nan ne ya ɗaga wayarsa take kiran, "Assalamu alaikum, kiran ka ne dama in sanar da kai. An sami yarinyar nan, yanzu haka ma ga muna mota asibiti ta kwaso mu domin suna cikin mawuyacin hali." Cikin hanzari gami da zakuwa daga ɓangaren kuma daga ɗayan ɓangaren aka fara magana. "Ku yi sauri ku kai su asibiti, ni ma gani nan zuwa." Asibiti mafi kusa, private hospital, suka kai su. Suna isa emergency aka nufa da su, likitoci suka dukufa ceton rayuwarsu. Alhamdulillah, an samu nasarar ceton rayuwar tasu. An yi masa allurar bacci, da sun tashi kuma za su dawo cikin hankalinsu. Dukkan sa ɗaki ɗaya aka jera su a gadajensu a jere su duka. Ƙofar ɗakin likitocin suka jawo kuma suna niyyar barin gurin. Har tuntuɓe yake yi ya kama hannun likita ɗin ya riƙe gam, ya fara magana muryar shi na kyarma. "Likita, ina mamana, ina ɗiyata, wani hali take ciki?" Ya ƙarshe magana cikin zaƙuwar jin kuma amsar da zai bashi. "Ka kwantar da hankalinka. Yarinyar ka tana nan lafiyarta, lafiya, Ubangiji kuma ya taimake mu mun yi nasarar ceto rayuwarsu. Yanzu allurar bacci muka yi masu da kuma sun tashi inda insha Allahu za su dawo cikin hankalinsu. Sai dai za mu riƙe su ne har su dawo cikin hayyacin nasu, domin yanzu suna buƙatar kulawa, jikinsu kuma ba ƙwari." "Za ni iya shiga inganta?" ya faɗa a hanzarce. "A'a, yanzu suna buƙatar hutu sakamakon allurar baccin da muka yi masu ne." Zan yi haƙuri har sai sun tashin, ina nan kuma. Ranar nan Alhaji Abdallah ya yi ni bayan ya sallami yaran abokin shi kuma yaran abokin shi da kuma da suka samu Salma ɗin, tare da yi ma Aminu nashi godiya. Ɗakin ya yi tsit, baka jin komai ne sai ƙarar AC da ta gauraye ɗakin a hankali. Kuma ma'aikatan jiya mata suka turo ƙofar ɗakin domin abin umarnin ogan nasu da yawa mace su zo su ga in sun farka ɗin. Suka duduba sun je kan Rabson, yatsan hannun shi ya fara motsawa ne tare da ƙoƙarin buɗe idanunsa. Ida buɗe su ya kuma sauke su ne akan ma'aikaciyar jinyar da ke kan shi. A firgice ida buɗe idanun nashi tare da ƙwala wata irin makwaciyar kuwa. "Inna lillahi, na shiga uku. Lawakiri, lawakiri, ki taimaka kada ki mani komai. Wayyo, ashe mutuwa ne yau ni Rabi'u na lalace. Ko dai lahira ma akwai horo. Wayyo bunsiralle, kenan na mutu na barka." Yana ƙarashe magana ya tsalle ya duro daga saman gadon, ya yi hanyar ƙofa tare da ci gaba da dasga ƙara yana kuma neman taimako. Ikon Allah, kai Rabson, in ma mutuwa kai kuma haka zaka tashi da ihu instead of salati da kalmatin shahada. To shikenan, bari dai mu ji yanda za a ƙare. Sistocin kallon shi suke yi suna kuma mamaki ko dai bai da hankali ko kuma haɗarin da ya samu ne ya mai da shi haka. Rabson jin ƙofa a kulle babu hanyar fita ne ya juyo wutsiya zage ya fara bin sistocin da kallo. Wani tunani ne ya zo kansa, wata kujera da ke kusa ne nesa da shi ne ya raruma ya nufi sistocin da niyyar zai make kwawunan su su mutu kowa ma ya huta. Ganin haka su kuma suka ƙara tabbatarwa ba shakka Rabson mahaukaci ne. Ihu suke suna maimaitawa suna kuma neman taimako. Da ƙyar suka buɗe ƙofar suka fice a guje, Rabson kuma ya mara musu baya. Alhaji Abdallah ne da ke zaune yana dakon farfadowar Salma ɗin, ganin mutane sun nufi inda yake ne a guje ya sanya shi miƙewa ya riƙe Rabson. "Bawan Allah, me za ka yi musu ne da ka biyo su da wannan makaman a hannu? Kada ka yarda da waɗannan horuna ne, a nan lahiran ma biyo mu suka yi su ƙara kashewa. Da haka barni da su yanzu nan in ga bayan su duk in kwaɗe musu kawuna da wannan kujerar." Jin wannan wautar ta Rabson ɗin ba sistocin da ke ɓoye bayan Alhaji Abdullahi ba, har shi kanshi sai da ya tuntsire da dariya. "Bawan Allah, wa ya ce maka ka mutu? Ka taɓa ganin wanda ya mutu yana magana ne har kuma ya rinka fallawa da gudu da ƙafafuwan shi? Alamu sun nuna kai majinyaci ne, ba mutuwa kai ba, nan asibiti ce aka kawo ka." Wata irin kunya ce ta lulluɓe Rabson ɗin jin ashe yana raye ba wai mutuwa yayi ba. Likita ne ya ƙaraso gurin, jin hayaniya ta yawaita ne ganin Rabson tsaye ya sa likita fara tambayar shi me ya fiddo shi kuma. Na Alhaji Abdullahi ke sanar da likitan abin da ya faru, sai da likitan ya dariyar shi mai isar shi sannan ya lallaɓa Rabson ɗin akan ya koma ɗaki da aka kwantar da shi. Suna tura ƙofar ɗaki suka hango su Jafar duk sun farka suna jingine a jikin gadajensu. Salma ganin mahaifinta da ta yi ne tamkar a mafarki ya sa ta wani tsalle ta rungume shi ba tare da tunanin shi ɗin ne ma ko ba shi ne ba. Wani kuka ne ya kubce mata, ashe tana da rabon sake ganin mahaifinta. Tana roƙon shi ya yafe mata, ta tuba da kuma saba umarnin shi da ta yi, ba za ta sake tsallake maganar shi ba.
Rarrashinta yake, yana jin wani irin sabon tausayin ta na ratsa shi. Kowa gurin sai yanzu ne ya fahimci wannan shine mahaifin Salma. Rafsan da dai ya lura tabbas mutumin ɗazu shine sirikin shi. Wata irin kunya ce ta rufe shi, sulale waye ya haye gado tare da rufe idanunsa kamar mai bacci. Bayan komai ya lafa ne mahaifin Salma oda abinci ya masu suka ci suka hantse, domin rabonsu da irin wannan abinci tun kafin su fara bakar tafiya. Salma ita ta gabatar da sauran abokan tafiyar ta ga mahaifinta. Bayan ta kwashi kuma labarin duk abin da ya faru a tafiyar ta faɗa mashi ne ya ji wani irin gudu, ya ji irin kuma gudunmuwa da Jafar da Biba suka bata a wannan tafiyar. Juyowa ya da nufin kuma yi masu Jafar ɗin godiya, sai dai suna haɗa ido da Jafar ɗin kuma ya ji gaban shi yayi wata irin mummunar faɗuwa saboda kama da Jafar ɗin ya mai da wani ƙanan shi da ya ɓata. Lokaci godiya tare kuma da ya masu alƙawarin zai sanar da iyayensa halin da suke ciki, zai same su har gidajensu su yi mashi kuma kwatancen unguwannin da suke, ba ma yaransa zai aika ba, shi da kansa ne zai je. Kamar yadda ya yi alkawarin tun da safe, ya fara da gidan su Jafar ɗin, ya aika a yi mashi da sallama da matar gidan. Ƙanwar Jafar ce ta leƙo, ya sanar da ita halin da ake ciki tare da faɗa mata halin da ake cikin. Rugawa ta yi da kuma faɗa ma ummar tasu abin da ke faruwa. Suna isowa har Alhaji Abdullahi ɗin ya ɓace a gurin, ƙurar da motar shi ta tayar kaɗai ne ta rage. A hanzarce kuma suka shirya suka nufi asibiti. Lokacin da Alhaji Abdullahi ne ya faɗa ma kaka jikanta na asibiti, kuka ta fara tana shikenan Rabi'unta zai mutu shi ma ya barta. Sai da Alhajin ya yi ta kwanta mata da hankali sannan shiryawa ta yi ita ma ta nufi asibitin. Da Habib ya ji kuma abin da ya samu Basma bai wani kaɗu ba, domin kuwa yanzu matar shi Hanan ta gama mashi komai. Ba dan ya so ba ma, sai don Hanan ɗin da ta sanya baki ta lallaɓa shi akan ya je ya dubo Basma ɗin. Asibiti ya nufa kai tsaye yana jin wani irin haushin Basma ɗin a cikin zuciyar shi. Haka ya bi gidajen su Kulu, Jamsi, TK da Nas ya sanar da iyayen nasu. Hanyar asibiti ya ɗauka domin sanar da su Jafar ɗin ya cika alƙawarin da ya ɗaukan masu. Yana isa kaka na isowa da gudu ta shige ɗakin tana mararan ganin tilan jikan nata. "Lafsan ɗina, wayyo jika na, sannu. Haka ka koma duk ka fita hayyacinka." Ta ƙarshe magana ba tare da mata san ko sunan Rafsan ɗin bata faɗa daidai ba. Hannuwanta ne ya kama ya riƙe gam tamkar za a ƙwace mashi ita. "Da farko dai kaka, yanzu Rabi'u nake ba wai Rafsan ba. Kaka, ki yafe min dan girman Allah, ba za ni ƙare miki gardama ba, na ba Allah kuma na bi ki kakata. Tuni na yafe maka Rabi'u na. Kullum bani da gurin da ya wuce Allah ya maido mana kai marayan Allah." Shigowar iyayen Sukulu ne ya sa kaka yin shiru. Sukulu kam sun sha bala'i da masifa gurin iyayen nasu. Dan nasu ma maman shi cewa tai sai ta gwara kanshi a bango za ta huce. Momin James kuwa yi ta yi ma kamar za ta jawo ta daga gadon ta karya mata kafar da ta yi alkawari. Alhaji Abdallah kuwa mamakin halin iyayen su James ya bashi, mamaki halin ya bashi. Har haƙuri ya rinka basu kuma akan su yi ma Allah godiya da ya bayyanar da 'ya'yan nasu ba su hau bala'i da masifa ba. Jikinsu ne ya sanyi suka yi tsit. Umma Biba ce ta da kanwarta ta suka iso. Har kukan murna kuma sai da mahaifiyar Biba ɗin ta yi tare da yi ma Allah godiya. Biba ko tsabar farin ciki ji ta yi kamar ta koma cikin mahaifiyar tata ta kama ta riƙe ta gamgam. Sallamar maman Jafar ce ta sanya kowa kallon ƙofar. Zabura Alhaji Abdullahi ɗin yayi ya kuma miƙe tare da nuna maman Jafar ɗin ya furta, "Hindatu." Maman Jafar ita ma kallon shi take da mamaki ta furta, "Abdullahi." Juyawar da yayi ne tana kuma diban shi, tana diban shi ta ce ta sanya shi yayi saurin zamewa ƙasa tare da yin zaman yan bori. Hindu kuwa wasu irin hawaye ne ta ji sun wanke mata fuska. Wai yau ita ce take ganin Abdullahi? Anya ko ba mafarki take ba? Jafar ganin mahaifiyar shi ne sanya yayi yunkurin tashi. Ganin haka kuma ummar ta ta yi saurin karasowa gurin shi cike da farin ciki mara misaltuwa. Alhaji Abdallah hawaye ne fuskar shi ya sharce, ga wani gumi da ya tsatsafo mashi ta ko ina a jikin shi. Kallon Jafar ya ƙara tabbatarwa tabbas yanzu ya ƙara ganin kamanninsu da Husaini. Abdullahi tashi yayi ya isa gaban su da ɗin tare kuma da zauna, amma kuma bakin shi ya kasa furta ko da kalma ɗaya ce. "Umma, dama kin san mahaifin Salma ko ɗan uwanku ne?" Ya ƙarashe magana yana mai kuma ƙara fuskantar mahaifiyar tashi. "Ɗana ne kai Jafar, tunda na haɗa ido da kai jikina ya bani kai ɗin jini na ne. Jafar, ashe kai ne ɗan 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 uwana Usaini da ya ɓata? Babu inda ban bincike ku ba domin ganin na samo ku, amma kuma abin ya ci tura, ban gan ku ba kuma.
Alhaji Abdullahi ya ƙarasa magana muryar shi a matuƙar kare. Hawaye da ke fuskarta ta share ta ɗora da faɗar, tun bayan rasuwar iyayenku Usaini ya shiga wani irin mawuyacin hali. Sai ya zaunar da ni ya yi ta yi mani wasu maganganu masu kama da wasiya. Ana cikin haka kuma Allah ya nufe shi da ɓacewa, inda kuma har yau ba mu sake ganin shi ba. Kukan da ta ji ne yana neman ƙwace mata ya sanya ta yin shiru. Mahaifanmu mu biyu suka haifa tagwaye, mun tashi kuma muna matuƙar ƙaunar junanmu. Har mahaifanmu suka rasu, lokacin ne kuma Usaini ya ɓata. Na neme ku lungu da saƙo amma ko labarin ku ban samu ba. Kullum cikin yi ma iyayenmu addu'a nake da Usaini har zuwa yau da Allah ya bayyana mini ku. Jafar ji yayi anya ba mafarki yake ba, a ce wai yau shine gashi ga shine gashi ga yayan mahaifin shi. Allah mai yanda ya so. Yana ƙara roƙon Allah ya bayyana mahaifin nashi a duk halin da yake ciki. Salma wata gagarumar kunya ce ta ƙara rufe ta, wai yau a ce wanda kuma ta gama wulaƙanta ashe yayanta ne. Yanzu ta ƙara tabbatarwa ɗan adam ba abun wulaƙanta ba ne a rayuwa. Wata sabuwar nadama ne ta ji tana kuma ƙara shigarta. Mahaifiyar Habib da kuma Alhaji Abdullahi gaisuwar yaushe ne rabo suka hauyi ciki kuma da cike da farin ciki kuma da ƙaunar juna. Salamar Habib ne da suka ji ne ta maido hankalinsu ga ƙofar. Basma tunda ta ga Habib wani farin ciki mara misaltuwa ne ya ziyarci zuciyarta. Ashe tana da rabon ganin mijinta, farin cikinta tana kuma ƙara miƙa godiyarta ga Allah. Ba yabo ba fallasa, bayan gaisuwarsu da 'yan ɗakin ya dubi Basma yana mata ya jiki. Ba ƙaramin mamaki Habib Basma ta yi ba. Ya matuƙar canza mata, sai wani share ta yake ga wani irin haske da ya da wata irin ƙiba da ya abin shi. Haƙuri ta hau bashi tana kuka, ya yafe mata, ta yi nadama. Ko kallon ta bai ba, ya furta na ci kan shi kuma na sunkuye yana kallon sikirin ɗin wayar shi. Tamkar Alhaji Abdullahi zai mai da su Hindu da Habib ciki, aka kuma rinka nuna musu soyayya. Ba tare da sanin su Hindu ɗin ba, Alhaji Habib ɗin ya je ya samu wasu malamai ya musu fatawar ɗan uwan shi yayi shekara 20 da ɓacewa ya bar mata, shin zai iya auren matar da ya bari? Bayan gama tattaunawar tasu ne sun yi masa fatawa iya ilimin da Allah ya hore mashi cewar zai iya aurenta. Farin ciki mara misaltuwa ji a cikin zuciyar tashi, domin shi dai har ga Allah yana da gurin auren Hindatu ko dai ya taimaka mata, bai da gurin ganinta cikin wahalar rayuwa. Ba ƙaramin artabu da Hindatin ba kafin kuma ta amince ta aure shi. Sai da suka shafe wata 4 a asibiti, lokacin kowannen su ya samu lafiya, ya yi ƙiba abin shi. Soyayya mai ƙarfi ce ta ƙara shiga tsakankanin Jafar da Biba, har iyayensu suka fahimci abin da ke faruwa. Sun yi murna sosai domin ba wanda zai guji haɗa zuri'a da Jafar. Oga Rafsan ma yanzu Salma ta ba da haɗin kai, soyayya suke sha ba kama hannun yaro. A yau ne likita ya alƙawarin sallamar su saboda ya ga sun warke yadda yake buƙata. Sabo shi ake ma kuka ba wai mutuwa ba. Fuskokin su yau suna cikin damuwa da kuma jimaman rabuwar da za su yi. Rafsan haɗa hawayensa na rabuwarsu da abokan tafiya. Shi kuma su kuluma hada kuma hawaye suka yi. Ana kuka suka rabu da juna tare da yi ma juna fatan alkhairi. Alhaji Abdullahi bai yarda Hindu ta shiga gidan shi ba sai da igiyoyin auren shi a kanta. Bayan sun huta ne Salma ke tambayar mahaifiyarta, mahaifin nata, ina mahaifiyata? Tunda aka kai su asibiti bata ganta ba. Dan ya sanar da ita abin da ya faru. Allah sarki, ɗa da uwa sai Allah. Kuka Salma ta riƙa yi tana roƙon mahaifin nata akan ya dawo da mahaifiyarta. Dakatar da ita ya sanar da ita shi fa yanzu ya yi aure, ya kuma aure Hindu. Jafar da Salma sun ji daɗin wannan al'amari, amma kuma Salma tana addu'a Allah ya huci zuciyar mahaifin nata ya maido mahaifiyarta gida. Alhaji Abdullah da Hindu soyayya su suke yi hankali kwance. Sahajiya Zaliya ana gida ana zawarci. Alhaji na nan ya angwance abinsa. Rafsan tsabar murna da farin ciki yana shiga gidan ya wuf ya kwance bunsurin ya ɗaga shi sama yana hajijiya da shi, yana kuma dariya yana murna. Bunsura yana jin wannan jijjigashin da ake yi ya tabbatar mashi lallai Rafsan ya dawo. Shi ma kuka ya rinka yi, yau ni na ga lalata. Rabi'u, daga dawowarka zaka dasa daga inda ka tsaya, yanzu sai ka karya bunsurin nan kuma ka sauke shi mana na ce maka. Kaka, ki bar ni, yaushe rabona da in gan shi? Ba ki ga yanda yake farin ciki ba shi ma. Ka ci gidanku na ce, maza sauke shi. Yana sauke shi bunsurin na ya manne mashi, duk inda ya yi yana biye da shi. Ni ko na ce Rafsan da bunsurin le wannan ƙauna haka haka lalle kam.
Ba a ɗauki lokaci ba kam Alhaji Abdullahi ya ɗauki kaka da Rafsan ya ba su wani haɗaɗɗen gida tare da ɗaukar Rafsan aiki a kamfanin shi na sarrafa shinkafa. Murna da farin ciki ba a magana wurin kaka da Rafsan. Kaka ƙauye ta je ta sanar da 'yan uwan mahaifin Rafsan suka je neman aure gidan su Salma. Alhaji Abdullahi ya karrama su, inda kuma ya sa bikin wata 3 kacal. Abdullahi kuma bai manta da gidansu ba, gidansu Biba ba. Su ma gida ya gyara masu, ga kayan abinci da ya loda masu a sito. An haɗa bikin su Jafar da na su Rafsan nan da watanni 3. Da ƙyar da jibin goshi Hindu ta samu Alhaji ya yarda zai maido Hajiya Zaliha. Ta yi matuƙar mamaki da ta dawo ta iske gidan da wata mata. Salma ta kwashe komai ta sanar da mahaifiyar tata. Kuka Hajiya Zaliha ta riƙa yi, tana nadama abin da ta aikata. Tana zaman zamanta ita ɗaya a gidan mijinta, yanzu gashi nan ita ce da kishiya. Ta ɗauki ƙaddara tare da kuma wata irin nadama da ta yi, domin yanzu ta ɗauki darasin rayuwa. Zaman lafiya suke tsakankaninta da Hindu tare da kuma girmama juna. Suna isa gida, Basma ƙamshin wani daddaɗan abinci ne ya daki hancinta. Abin da ya ɗaure mata kai bai wuce ita dai ta san Habib bai iya girki ba, balle kuma ta ce shi yake girkin. Matashiyar budurwa ta da ta fito da tsohon ciki tana tafiya a hankali, hannunta riƙe da Walid da ya sha wanka. An sa mashi kaya masu kyau sai kamshi suke zubawa. Gabanta ne ya yanke ya faɗi, dafa ƙirji ta tare da faɗar, "Yau ni Basma na shiga uku. Me nake gani haka? Habib, yaushe ka zama ɗan iska ka aje mace gida har da ciki kuma dan ka ga bana nan?" Kallon baki da hankali Habib ɗin yi mata. "In kika sake bakinki kuma ya ƙara faɗar kalma ɗaya marar daɗi ga matata, za ni shayar da ke mamaki. Wannan da kike gani, wallahi ba don ita ba da yanzu nan sunanki bazawara. Ita ce ta rarashi na har na yarda in ci gaba da zama tare da ke, don haka ki shiga hankalinki." Wata irin ƙuna ce ta ji zuciyarta na yi mata, wayo ita ce da kishiya, ita kam ta gama shiga uku. Rayuwa ta koyar da ita darasin da har ta mutu ba za ta manta ba. Hannu ta miƙa da nufin ɗaukar ɗanta, Walid tsalle ya yi ya fashe da kuka tare da maƙalƙalewa jikin Hanan ɗin, yana magana cikin Hausar da bai ida ƙwarewa ba. "Wayo mommy, ɓoye ni. Wannan matar ba ni son ta, ki ce kada ta ɗauke ni, ni dai." Ya ƙarshe magana yana ci gaba da kukansa. Basma jin abin da ɗan cikin take faɗa ji ta yi ma ƙafafunta sun daina ɗaukar ta. Sulalewa ta yi ƙasa ta yi tare kuma da yin zaman 'yan bori. Ta saki wani irin marayan kuka. Habib tsoki ya ja ya yi tare kuma da shigewa ɗakin Hanan. Hanan bin bayan nashi ta yi ta kai Walid ɗakin ta ajiye shi, ita kuma ta fito. Kuka Basma ke yi tamkar ranta zai fita. Ita ce yau ɗan da ta haifa yake gudun ta ya kuma manta ma da ita. Wannan duk laifinta ne. Ita ta ja ma kanta. Kuka ta fashe da shi tare da ɗaga hannuwanta sama. "Ya Allah ka yafe mani. Allah, ni mai laifi ce a gare ka. Na saba ma mijina. Allah ka yafe mani." Kukan da ya ci ƙarfinta ne ya sanya ta yin ƙasa ta kasa ci gaba ma da addu'ar. Kafaɗinta ne ta ji an dafa, cikin taushin murya ta fara magana. "Ki yi haƙuri Basma. Ban shigo gidan nan ba don in wai da ke, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah za ni shawo kan mijinki Wali, kuma sai a hankali zai saba da ke. Na gode miki Hanan, Allah ya miki albarka. Allah ya zaunar da mu lafiya." Hanan ta sha wahala kafin Habib ɗin ya yarda ya yafe wa Basma. Zaman lafiya suke a gidan nan, duk da a yanzu Habib ya fi son Hanan akan Basma, amma kuma yana ƙoƙarin ɓoyewa. Sai dai har yanzu Walid ya ƙi yarda da Basma, shi cewa yake ma Hanan ce momin shi. Allah ya sauƙi Hanan lafiya, ta haifi tagwaye, mace da namiji. Basma ana ta rawar kafa kamar ita ta haihu, kullum macen na gurinta. Da Hanan ta ga kuma soyayya da take nuna ma bebin, sai ta bar mata ita. Haka suka ci gaba da rayuwa cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Sinas kuwa iyayensu yanke shawarar haɗa su aure suka yi. Ba a ɗauki sati 2 ba aka ɗaura aure Jamsu da Tike, Kulu da Nas. Sai dai mu ce Allah ya bada zaman lafiya. Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A yau jama'a da dama suka shaida ɗaurin auren Rabi'u Muktar da Salma Abdullahi tare kuma da Jafar Abdulrahman da Habiba Hashim. Bayan ɗaura auren ne aka gayyaci malamai suka kuma gabatar da wa'azi akan zamantakewar aure. Kowace amarya an miƙa ta gidan mijin nata. Wani katafaren gida ne Alhaji Abdullahi mallaka wa Jafar, a nan aka kai amarya Biba. Sai dai mu ce kuma masha Allah. Kwatanta haɗuwar gidan ɓata lokaci ne, domin ya haɗu haɗuwa mara misali. Ramsan ma cikin gidajen Alhaji Abdullahi ya mallaka mashi wani haɗaɗɗen gida ne aka kuma mallaka mashi, suka tare shi da amaryar shi. Ramsan bai manta da bunsurallan shi ba.
Wani guri ya ɗiba aka kuma gyara aka kawo Bunsuralle ya ɗaure shi ya ɗauko mai kula da shi. Kai Rafson, wannan bunsuru kamar na tsafi, ya kamata dai a rabu da shi. Rayuwa ta yi daɗi, arziki kuma ya bunƙasa, Rafson kuma yanzu yake Rafson guy. Bunsuralle ya girma ya koma kamar bijiminsa. In Salma na so ta tsokani Rafson sai ta ce ita fa tana kwaɗayin naman Bunsuralle, nan zai tubure shi ya ce shi fa shi da Bunsuralle mutuka raba. Nan za su tuna da baya su ci dariya abinsu. Biba da Jafar rayuwa suke yi cikin jin daɗi da kwanciyar hankali, ga kuɗi sun zauna masu, sai dai mu ce alhamdulillah. To masu sauraro, a yau ne muka kawo ƙarshen wannan labari. Kuskuren da muka yi a ciki Allah ya fi mana. Allah kuma ka sa mu yi amfani da abubuwan da muka ji masu amfani. Allah ka gyara ƙasata, Allah ka gyara ƙasar mu ka zaunar da ita lafiya. Mu haɗu kuma a wasu littattafan idan Allah ya ba mu iko a ƙarƙashin wannan tasha ta Muradin Zuciya TV. Ni Mama Hanifa a koda yaushe nake muku fatan alkhairi. Bisalam.
Baƙin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na, da na tuna ina da kai sai na yi murna. A ko'ina in na je kai za na